Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Kamar yadda akwai bidiyoyin da suka gabata, mun yi magana ne akan abubuwan da ake so ki amfani da su yayin da kika samu ciki, tun daga wata na farko har wata na huɗu, wanda wannan inda kina amfani da su to zai kiyaye ki daga haifar da lalacewan ciki da wasu matan suke fama da su, sannan kuma zai sa ki samu lafiya ingantacciya, jaririn ki ma zai samu lafiya, wanda har za ki haife shi lafiya ƙalau ba tare da kin sha wata wahala ba. To insha Allahu za mu yi magana ne akan hanya a wata na biyar me ake so kina amfani da shi. Amma kafin mu je gundarin bidiyo din, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah idan kika shigo wata na biyar, abubuwan da ake so ki yawaita ci ko ki yawaita amfani da su wanda zai ƙara miki lafiya, sannan ya kiyaye jaririnki daga samun matsaloli. So ana so ki dinga yawaita cin ƙwai bayan kin karanta Suratul Fatiha. Ba Allah la'alla kwan kuma ko da a ce ba a bambance ba, ko soyayye ko dafaffe, amma me ana so ki yawaita cin ƙwai ne dai idan da kika shiga wata na biyar. Sannan kuma ana so kina yawaita karanta Suratul Fatiha a wannan wata din. Ma'ana za ki iya lokacin da kike cin ƙwai ɗin ko kuma lokacin ko kuma kafin ki ci ƙwai ɗin nan ki karanta Suratul Fatiha, ki tofa a kai sai ki ci, ko kuma yayin da kike ci kina karanta Suratul Fatiha, wanda in dai kina yin wannan to za ki ga Allah ya kiyaye ki daga abubuwan da suke haifar da lalacewan ciki, kuma ke ma ki samu lafiya ingantacciya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.